Rubutacciya, Episode 1, Episode na 1. Da yammacin ranar Alhamis ne Allah ya yalwata garin da ruwan sama. Hakan ya janyo ɓoyewar jama'a da dama domin fakewar ruwan. Ruwa ne ake tsugawa mai ƙarfi kamar zai fasa saman kwanukan jama'a. Cikin hukuncin na Rabbi wanda ya saukar da ruwan ba tare da wayonmu ko dabaranmu ba, ya tsaye da abin shi cak cikin lokaci ƙalilan. Hakan ya sa jama'ar da ke ɓoye suka fara firfitowa, kowa na ƙoƙarin kama gabansa domin gab ake da kiran isha'i. A irin wannan yanayin da za ka ci nasarar leƙa ɗakunan jama'a, za ka tsinci kowannensu a ƙudundune cikin rigar sanyi ko kuma bargo. Marasa ƙarfi kuwa irin almajirai da sauransu suna ƙudundune a lungu ko kuma cikin zannuwa. Alhaji Lukman ne zaune a mazaunin direba yana tafiya a natse bisa shimfiɗaɗɗiyar kwalta. Fuskarsa babu alamun gajiya ko kuma ƙosawa da irin cunkoson motocin da ya ci karo da su kafin ya samu damar hawa saman gada. Hakan ya dasa masa tunani kala-kala a cikin zuciyarsa. A wannan karon zuciyarsa ta gama karaya har ya soma jin ya gaji da yadda hanyar ba ta motsawa. Babu abin da yake hange a yanzu kamar gidansa da ke cikin rukunin gidajen na unguwar Rimi. Yana son watsa ruwa, haka baya son isha'i ta riske su a hanya. Duban agogon cikin motarsa ya yi wanda yake nuna masa ƙarfe 7:30. A zuciyarsa ya ce ya makaro. Cunkoson ababen hawan suna ci gaba da yawaita ne daga saman gadon, hakan yasa ya ɗan waiwayo ya dubi ɗansa Sultan da ke kallon gefen titi hankalinsa kwance. Ta madubi ya dubi matarsa Hajiya Salma, ita ma dai idanunta suna kafe a cikin jarida. Ya sake mayar da hankalinsa a kan kwaltar yana duban yadda kowa ke sauri domin isa ga muhallinsa. Ganin yawan cunkoson ya fi yawa ne daga saman gadar yasa ya sauya ra'ayinsa wajen sauka ƙasa ya bi ta ƙasan gada wanda yake hango tarin sauƙi fiye da tsayuwarsa inda bai san lokacin isarsa gida ba. Hajiya Salma da ke hakimci a baya ta ɗago daga karatun jarida da take yi, idanunta manne da farin gilashi tana duban yadda mai gidanta ya sauya hanya. Hakan ke tabbatar musu dole sai sun je Mando kafin su yi kwana. Babban ɗansu mai shekaru 15 a duniya yana ci gaba da watsa idanunsa a bisa titin kamar mai son tuna wani abu. A cikin zuciyarsa kuwa ji yake kamar a dawwama a cikin irin wannan yanayin, kasancewarsa mutum mai tsananin son damina, yanayin da ke sa shi farin ciki fiye da kowane irin yanayi. Tun bayan fitowarsu daga jaji gidan mahaifiyar abbansa suka shiga mota, babu wanda ya furta koda kalma ɗaya. Kowa da irin saƙe-saƙen da yake yi, kasancewar ita zuciya ba a raba ta da yawan tunane-tunane, duk da shirme ya fi yawa a cikin dukkan tunanin. Haka tsarin su yake, ba su damu da dole sai sun yi surutu ba, idan kuwa za su yi sai ya kasance mai ma'ana ne, kasance wasu 'yan boko masu ji da kansu. Ko cikin gidansu ka shiga, za ka sami gidansu shiru kamar babu kowa a cikinsa. Sautari idan sun shiga za ka sami gidan shiru kamar babu kowa, shi yasa da zaran masu surutu sun kawo ziyara gidan suke tattara surutun su su aje a tsakar gida, suna fitowa suke naɗa gammo su ɗauki abinsu, domin ko kayi babu mai baka cikakkiyar amsa. Sautari masu surutun cikin dangi suna fitowa daga gidan suke fara tsinewa baƙin hali da sun korar baƙo da ƙarfi da yaji irin na gidan Alhaji Lukman. Sultan ya ɗan dubi mahaifinsa kamar zai basar, sai kuma ya ce, Abba, idan ka samu wuri ka tsaya kusa da tashar motocin can, zan sha kayan marmari, sannan ina jin fitsari zan je in yi. Yana maganar yana ya matsa fuska kamar wanda aka yi wa dole sai ya yi. Hajiya Salma ta ɗago tana duban ɗanta, Sultan, ka bari mu ƙarasa gida mana, baka san ana ɗaukar cututtuka wajen tsuguno a irin nan wajen ba ne? Ta yi maganar tana sake zura idanunta a kansa cikin kulawa.
Idanunsa ya sake watsawa a bisa titin, yana nazarin har yaushe cunkoso zai ragu su isa gidan. Girgiza kansa kawai ba tare da ya ce uffan ba, ya dawo da kallonsa ga mahaifinsa da ya sami wuri ya tsaida motar. Gorar ruwa ya ɗauka ya fice daga motar. Idanu yake rarrabawa yana neman inda ya kamata ya yi fitsarin. Wurin ya ji galgale da yawa, don haka ya dinga jin ƙyama, ya kasa aje ƙafafunsa yadda ya kamata. Lalacewa wurin ya ɗarsa masa dana sanin fitowarsa, amma kuma yadda yake jin fitsarin ba zai iya haƙura ya koma ba. Bayan wata ƙatuwar mota ya samu ya zaga, sannan ya yi abin da ya kawo shi ya miƙe, hannunsa riƙe da ragowar gorar ruwan yana son fita ya wanke ƙafafunsa. Numfarfashin da yake ji sama-sama kamar akwai wani abu a kusa da shi ya sa ya ɗan dakata da tafiyar da yake yi tare da kasa kunnensa sosai. Yadda yake jin numfarfashin suna ƙaruwa ya sa ƙafafunsa suka kama rawa, tsananin tsoro ya shige shi, don haka yi tsalle gefe guda yana zara idanu. Jiya kamar an sawa ƙafafunsa da baibayi, jiya kamar ƙafafun sun gaza ɗaukarsa. A hankali yake jiyo sautinta, "A taimake ni, ruwa, ruwa, zan mutu." Cikin ƙarfin hali da son ganin menene, ya ɗaga ƙafarsa ɗaya ya sake ɗaga ɗayar ya nufi wurin da sautin ke ratsa kunnuwansa. Gumi ke tsatsafo masa kamar ba shi ba ne ke jin sanyi. Duk yadda ya so ya yi ƙarfin halin tunkarar shiga wurin da yake jin sautin, abin ya faskara. Da baya da baya ya koma yana sake waige kamar mai neman wani abu. Wani ya hango daga shi sai singlet da buta a hannu. Ruɗanin da ya shiga ya hana shi mamakin yadda ake kwaɗa sanyi amma kuma babu riga a jikinsa. Da sauri ya bi bayansa, "Malam, ina jin ƙara a kusa da babban motar can, don Allah zo ka duba ka gani." Mutumin ya zabga masa harara, "Kai, me kake yi a nan? Idan baka wuce ba za ka ci mutan gidanku." Ya sa kai da nufin tafiya, Sultan ya sha gabansa, "Don Allah ka zo ka gani." Tsayawa yi yana ƙarewa Sultan kallo cikin duhun kafin ya ce, "Eh, mutum ce a wurin, sai kuma me kake son ji?" Mutumin da ya shaye-shayen sai baiwa Sultan amsa cikin kufula akan ɓata masa lokaci da yake neman yi. Sultan ya zazzare idanu alamun firgici. "Mutum, to me yake yi a wannan wurin? Ku ce ya tashi, wani abu zai same shi." Sultan ya jero waɗannan kalamai cikin kiɗimewa, da alamun Sultan ya fara kai mutumin bango idan aka yi la'akari da kallon banzan da yake aika masa. Gyara tsayuwarsa yi ya ce, "Kai, yaron nan akwai shegen naci. Eh, mutum, mutum ɗin ma mai numfashi." "Ba namiji ba ne, mace ce, Saudatu ce da take yaudarar jama'a da hijabi sai ga cikin shege. A nan ƙasan mota take kwana, ƙila ma naƙuda take yi don yau kwananta 2 kenan ban ganta ba. Da a can take kwana aka koro ta." Ya nuna wani wuri da hannu wanda babu komai a gun sai tayoyin babban mota. Tun da yake magana Sultan ya kafe shi da idanu ta hasken motocin da ke wucewa suna hasko su. Sai dai kafin ya ankare ya sake samo tambayar da zai masa har mutumin ya wuce abunsa yana auna wa Sultan zagi. Numfarfashin da yake jin suka ziyarci kunnuwansa suka kanane zuciyarsa da wani irin tausayi, damuwa ce mana a zuciyarsa. Wannan karan da rashin tsoro ya doshi ƙarƙashin motar, wanda ga dukkan alamu motar ta jima da tashi aiki. Kai tsaye rankwafa ya shige. Ruwan saman da aka yi ya samu makwanci a ƙarƙashin motar, hakan yasa take kwance a cikin ruwan ta sagala buhunta daga saman wani ƙarfe da ke jikin motar ta yadda ruwan bai taɓa ba. Wani wari da ƙarni suka bugi hancinsa, yi saurin toshe hancinsa da hannunsa ɗaya, ɗaya hannun kuma ya yi ta ƙoƙarin ya tallabo ta amma ya kasa. Dole ya cire ɗaya hannun daga hancinsa ya tallabo ta da dukkan hannayensa bayan ya ajiye goran ruwan daga baya ya ɗauka ya kafa mata a baki ta shanye tas.
Shi kansa yana jin yadda ruwan ya ɓata masa fararen kayansa, amma hakan bai dame shi ba, babban muradin sai ga ya taimaki Saudatu. Baya wani iya ganin fuskarta, amma kuma ga ƙaton ciki nan a gabanta yana kallo. Wani tausayi ya sake karyo masa, ya shiga shashshekar kuka. Ko da Sultan yake yaro ƙarami ya san Saudat tana cikin mawuyacin hali, wanda idan aka yi wasa daga ita har ɗan da ke cikinta suna iya fuskantar barazanar rasa rayukansu idan har suka ci gaba da zama cikin yunwa da ƙazanta a wannan wurin. Jikinsa na rawa, haka hannayensa ma rawa suke yi. Ya sake riƙe ta yana magana cikin shekar kuka. Sannu anti, anti, me kike son in kawo miki? Don Allah anti ki mun magana, kin ji? Wasu hawaye suka sake tsinke masu, wasu suna korar wasu. Cikin hukuncin Allah aka hasko hasken fitila wanda ya ba Sultan damar kallon fuskarta. Hawaye ne kwance a bisa fuskar, idanunta a rufe. Buɗe idanun ta yi ta zuba wa Sultan tana kallon yadda hawaye suka ɓata masa gaban riga. Idanunta mai ta rufe. Ganin yadda take kuka ya sa ya sake ƙanƙame ta yana kuka sosai. Tun da yake bai taɓa ganin babba yana kuka ba sai akan Saudat. Anti, ki yi haƙuri, ki daina kuka, ki yi addu'a, anti, don Allah. Cikin sautin muryar marasa lafiya ya ji muryarta tana magana, na gode, na gode, ku taimake ni ku raba ni da nan, za a kashe ni ne. Ina son ko ban rayu ba abin da ke cikin cikina ya rayu domin dasawa wanda ya kawo ni nan baƙin ciki da taban da ba zai taɓa gogewa a tarihin zuriyarsu ba. In gaya maka wani abu, ga kuma littafi, ka tafi da shi ka miƙa wa wani babba wanda zai iya taimaka min wajen yaɗa labarin nan. Ka yi alkawari ko bayan raina za ka taimake ni ka tona asirin wanda ya sa rayuwata a cikin masifa? Ka yi alkawarin za ka ƙwato waɗanda zan haifa ‘yancinsa? Ƙwaƙwalwar Sultan ta yi ƙarama da sauraron waɗannan kalaman na Saudat. Kukansa ya ƙaru, ya gyaɗa kansa ba tare da dogon nazari ba alamun ya amince. Yana son yin magana a lokacin da ta miƙa hannu take nuna masa wani ɓoyayyen buhu a saƙale, sai wani mutum ya fisgo shi da ƙarfin tsiya. Kan Saudat ɗin ya koma gefe. A gaban abbansa suka tsaya, a lokacin da yake jin muryarsa yana cewa, kada ka ji masa ciwo mana malam. Sultan ya fisge da ƙarfin tsiya daga irin riƙon da mutumin ya yi masa, ya zube a gaban mahaifinsa a bisa gwiwoyinsa ba tare da ya damu da caɓalɓalin wurin ba. Ya ce, Abba, ka taimake ni kada ta mutu. Abba, ku bani in je in ji abin da za ta gaya min. Abba, za ta mutu idan muka tafi. Abban ya kai kallo ga Hajiya Salma wadda dukkansu mamakin Sultan ɗin ya rufe su. Kafin su yi magana, mutumin da ya finciko shi daga gun Saudat ya fara magana, Alhaji, ka kama yaron nan naku ku bar wurin nan. Yarinyar nan cikin shege ta yi saboda rashin kamun kai da bin mazan unguwa, kuma a yadda labari ya zo mana musulunta ta yi, iyayenta ma da suka haife ta sun guje ta bare mu haɗuwar hanya, kuma an ce likitoci sun tabbatar da tana ɗauke da ciwon nan mai karya garkuwar jiki. Jin labarin nan ya dakatar da kowa daga taimakonta. Dama ba kowa ke kallonta ba sai masu imanin cikinmu. Gashi cikin nata ya tsufa, tana iya haihuwa a koda yaushe. Alhaji ya ce, turƙa shi, ashe akwai sauran mutanen da rashin imanin su ya gawurta a wannan duniya tamu mai ɗauke da abubuwa kala-kala masu ban mamaki da al'ajabi. A take hankalin Hajiya Salma ya tashi har take jin lalle ɗanta ya kwaso dukkan masifun nan da aka lissafo ya ɗora a jikinsa. A duniya Hajiya Salma ta tsini mazinaci ko da kuwa jininta ne ya kasance hakan. A cikin nasihar da take yawan yi wa ‘ya'yanta kullum tana ja musu kunne akan aikata zina, haka ta ambaci manya-manyan tsinuwa ga duk ɗanta da ya kasance mazinaci, ga babban matsalar wai cuta mai karya garkuwar jiki? Hasbunallahi wa ni'mal wakil. Hajiya ta faɗa da ƙarfi tare da dafi ƙirjinta. Hannun Sultan ta fisgo da ƙarfinta ta nufi mota da shi, zuciyarta tana yi mata wani irin zafi kamar ta kama yaron ta mamaki.
Ga wani irin duba da take masa mai cike da ƙyama, kasancewar fararen kayan duk sun lalace. Sosai Sultan yake kuka mai ban tausayi. Ita kanta uwar bata taɓa ganin hawayen ɗanta har hakan ba. Jikin Alhaji Lukman ya yi matuƙar sanyi, sai ya ciro kuɗi ya miƙa wa mutumin da ya taimaka masa wajen neman Sultan, yana masa godiya. Har ya juya zai wuce, ya ɗan dawo kusa da mutumin. "Yanzu ba za ku dubi musulunci ku taimaka mata ba?" Sai mutumin ya firfito da idanu. "Me yasa Alhaji kai da ka fi mu buɗi baka taimaka mata ba? Ciwon HIV na ce maka tana da, ko baka fahimce ni ba ne? Yaron kama ka yi ƙoƙari ka kai shi a duba lafiyarsa don sun gwamatsu." Alhaji ya girgiza kai yana jin tausayinta a ransa, sai dai me, ya san ba zai iya tunkara Hajiya Salma da magana ba. Ajiyar zuciya ta ƙwace masa, ai ciwon nan ba zai kama mutum ba ko da kuwa ɗaki ɗaya kuke kwana. Zai kasance akwai jahilci a cikin jama'a da suke tunanin HIV zai shafi makusancinka. Na gode. Kallo ya bi shi da shi har ya isa ga matarsa, ya ja suka wuce. To, lokaci ba lokaci yana jin dirar kukan yaronsa har tsakiyar kansa, amma kuma babu wanda ya iya ƙara cewa komai. A haka suka ƙarasa gidan. ‘Yan ƙannansa biyu, Hafsat da Haidar, suka taso da gudu daga hannun mai mai aikinsu, kai tsaye gurin Sultan suka nufa. Ya shafi kansu kawai ya wuce ciki. Duk suka bi jikinsa da kallo, sannan suka dubi abbansu suka ce, "Abban, me ya sami yaya Sultan jikinsa ya lalace? Ya faɗi a kwata ne?" A nan ma babu wanda ya ce musu komai. Shi ko yana shiga ya faɗa ban ɗaki, wanka da alwala, ya fito ya shimfiɗa dadduma ya gabatar da sallarsa. A nan kan dadduma ya yi bacci tare da sa hannunsa a matsayin matashin kai. "Umma, Umma, Abba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ta yi muku? Don Allah ku bar min antina, kada ku kashe ta." A guji suka shigo ɗakin suna girgiza shi. Cikin tashin hankali da gigicewa ya tashi da ƙarfinsa ya tura sai hanyar waje da gudun gaske. Cikin sa'a mahaifin ya kamo shi ya rungume shi a ƙirjinsa yana shafar bayansa. "Ka natsu Sultan, ni ne mahaifinka, ka natsu kaji, menene?" Cikin hawaye masu yawa da ke sauka daga kwarmin idanunsa yake faɗa, "Abba, Abba." A jiya zuciya ya saki da ƙarfi kamar wanda zai haɗe zuciya. "Abba, idan ba mu je mun taimaki Anti Sauda ba, to ni ma zan tafi can da nisa, ba za ku gani ba."